Kai ne ka je neman aiki a gurin wani. Bayan kun gama magana, sai ya fara tari, yana ta tari ya kuma rufe bakin shi da hannunsa. Bayan ya gama tarin, sai ya miƙa maka hannu da zimmar ya taya ka murna kan cewa ka samu aikin nan da ka je nema. Ya za ka yi? Sunana Sumayya Ibrahim Yusuf, kuma wannan ita ce tambayar silly question ɗinmu a yau. Ku biyo ni. Wow.
Kai na ma ba shi biyar ma in rungume shi ma da murna, sai dai daga baya komi zai faru a yi magana.
Eh to, zan shaking ɗin shi, zan ba shi hannu.
Idan ya miƙo ma hannu, gaskiya ni ba zan ba shi hannu ba, sai dai zan sami rag in goge hannun, saboda ban san abin da germs da ke damuwar shi a cikin jikinsa ba.
A ba zan ba shi ba.
Saboda me?
Saboda ina tunanin COVID-19 yake da shi. Don haka yasa ba zan ba shi hannu ba, balantana ni ma in kamu, gwamma in hakura da aikin.
A'a, ni ba zan karɓa ran mika hannu ba, don saboda me? Ciwon zamani. Ko ba haka ba? Ciwon abin nan ba? Mene corona? Eh.
Ba zan ba shi hannuna ba. Saboda federal government ta ba da dokoki daban-daban wannan in har mutum ya bi zai iya kare kansa daga wannan annoba ta coronavirus.
Eh, a zahirin gaskiya ba zan ba shi hannuna ba. Saboda ana magana COVID-19, kuma an ce idan mutum yana tari kusa da kai kana ɗauka, an kun haɗa hannu ma za ka iya ɗauka.
Musamman da irin yanayin da muke ciki yanzu, gaskiya ba zan iya ba shi hannu ba mu gaisa ba. Saboda gaskiya ana da fama da lalurar ciwo haka ko kuma wani abun nan dai, gaskiya ba zan iya ba shi hannu ba mu gaisa ba.